Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Allah ne ya dora Maryam Yahaya rashin lafiya ba 'yan Kannywood ba, cewar Afakallah. Biyo bayan labarin halin rashin lafiya da fitacciyar jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Maryam Yahaya take ciki, jaridar Dokin Karfe mun tattauna da shugaban hukumar tace fina-finan Hausa na jihar Kano, Malam Ismail na Abu Afakallah, musamman akan zarge-zargen da ake yi wa masana'antar Kannywood da yin watsi da jarumar a wannan hali na rashin lafiya mai tsanani da take ciki. Shugaban hukumar tace fina-finai ya bayyana cewa ba gaskiya ba ne cewa wai masana'antar Kannywood ta yi watsi da jarumar, domin a kullum akwai ɗumbin jarumai da suke tururuwa zuwa wajen duba jarumar domin jajanta mata da kuma yi mata addu'a samun sauƙi wurin Allah. Daɗi da ƙari, muna so jama'a su gane cewa Allah shi ne ya ɗora Maryam Yahaya rashin lafiya ba 'yan Kannywood ba, kamar yadda yake ɗora wa kowane bawansa rashin lafiya a duk lokacin da ya so ba tare da duba matsayinsa ba. Akwai manyan mutane waɗanda Allah ya jarabce su da jinya, wasu jarumai ne, wasu 'yan siyasa ne, wasu 'yan kasuwa ne, da malamai da manyan sarakuna, wasu sun mutu, wasu sun warke. Wannan duk nufi ne na Allah. Kamata ya yi wa Maryam Yahaya addu'a samun sauƙi ba cece kuce ba, cewar Abba na Afakallahu. Dangane da yadda sauran jaruman masana'antar kuwa suka ɗauki jarumar kuwa, Isma'ilu na Abba ya shaida cewa ko a lokacin da aka gabatar da addu'ar uku ta marigayiya Hajiya Zainab jarumar masana'antar, gaba ɗaya sun ɗunguma, manya da yara, mata da maza, har da shugabanninsu duka aka je aka ƙara duba halin da take ciki. Haka zalika bayan wannan, Maryam Yahaya jaruma ce mai ladabi da biyayya, tana da muhimmanci a masana'antar Kannywood. Masana'antar Kannywood ta taimaka mata ta gina kanta, ta samu kuɗaɗe, ta mallaki dukkanin wani abin da take buƙata na rayuwar ɗan adam a sanadiyar wannan masana'anta, ba wai talaka bace ita. Sannan ita ma ta kawo gudunmawa mai girma ga ci gaba a masana'antar, tana kuma mutuntawa da girmama kowa a wannan masana'antar, ana zaman lafiya da ita. Saboda haka ita ba a bar watsi bace kamar yadda ake zargi. Ana zuwa duba ta ne tare da ba da duk wata kulawa da gudunmawa iyakar ikon mutum. Muhimmin abu a nan shine mu ci gaba da nema mata sauƙi wurin Allah, in ji Ismaila Abba Afakallah, shugaban hukumar tace fina-finan Hausa ta jihar Kano. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Idan
Assalamu alaikum jama'a. Ina fata kowa lafiyan shi, ya azumi, ya ibada. So I just had a long Zoom meeting of intelligent people. I didn't know I was intelligent. I was part of intelligent, intellectual conversation. So I decided to bring this. I'm sure a lot of people haven't been, maybe they couldn't subscribe or something. So I just want to talk about this particular thing. Ya daɗe yana cikin zuciya na, ina son yi magana, sai yau aka fito min da ita. Batu ne na tashiwa mu dogara da kanmu a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya, 'yan musulmai da sauransu. Hakikanin gaskiya, point da na making is number one, ni gaskiya ina gani, a gani na, ku yi haƙuri iyaye, I respect parents a lot, but I will have to, dole zan fitar muku da matsalolinku don ku gani, kuma maybe wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Dole ne iyaye ku daure ku bari yaranku su zama mutane na mutanen kansu. Dole ne, ba wanda ya ce kar yaronka ya zauna da kai har ya kai wasu shekaru, wuce ni dai a gani na yaro idan ya wuce shekara 20, especially yaro namiji, ya kamata a ce by then ya fita daga gidanka, ya fara sana'an kanshi, ko da yana university ne. Mafi yawanci sai ki ji an ce yaro ne har yanzu yana jami'a. To jami'a shekararsa 25 zai zauna ko da NEPA ne. Mu bar yaranmu suna abubuwa a gida ko suna zaune a gida. Ya zamanto daga yaro ya kai shekara 18 ka bashi wannan responsibility, ka ce kai Tanko, daga yau wutan nefan gidan nan kai zaka siya, kai kuma Abubakar zaka siya mana ruwa, kai zaka siya man generator, ke zaki kaza. So yara su daga wannan lokaci yaro ya san cewa dole sai ya nema wani abu. Daga nan ne za su fara yin sana'an hannu. In ma ba a ba mu daman koyan sana'an hannu daga ciki daga makarantunmu ba, saboda curriculum na makaranta babu wannan abubuwa tukunna. But kowane ɗan adam yana da inbuilt talent, abu da ya iya yi a cikin jikin shi wanda sai an takura shi zai fito. So mu ba ma yaranmu responsibility, mu nuna musu kan cewa idan yaro ya zo ce maka, "Baba, ina son waya," sai ka ce to sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka share gida, ka yi wanki, Kai wanke-wanke, ki wannan, ke zaki dafa zuwa wata ɗaya. Idan kika dafa abinci daga kowane Asabar zuwa Ladi na wata ɗaya, zan siya miki kaza. Mu koya ma yaran mu ɗaukan nauyin kansu da kuma wani. Kar su zama dependent. Yaro ya zama yana zaune a gidanka daga shekara da aka haife shi har shekara 30, baya komi, bai taɓa yin komi ba, hatta katin wayan shi kai kake siya mishi. Ka siya mishi mota, ka siya mishi waya, ka siya mishi kayan da yake so, ka kai shi ƙasashen waje. Wannan ina maganar mutanen da suke da abun hannu kenan. Hatta yaro talaka da bai da kuɗi, babansa yana fita, maybe yana tura garuwa, still ɗan yana zaune a gida yana jira baban ya sayar ya kawo mishi. Sabili da Allah, ina tarbiyya yake a nan gurin? Yaya za mu zama, yaya society mu zai canza? Ba zai canza ba. Dole ne idan yaro ya ce maka, "Baba, ina son in koya aikin kafinta, a ina son in koya aikin rodi ko wani abu," ka ce masa ya je ka koya. Ka ɗauke shi da kanka ka kai shi gurin. Ko kuma in ma bai da wannan zeal ɗin, daga shekara 16 ka ɗauke shi a motan ka kai shi garejin makanikai ka aje shi, ka ce kowane Asabar da Ladi nan za ka zo ka koya gyaran mota. Ko ka ɗauke shi ka kai shi gurin buga bulo. Wallahi sai mun fara haka tukun yara za su gane kan cewa responsibility ba wai ka tsani mutum ba ne, koya mishi yadda zai rayuwar duniya. Yanzu wannan wani irin bala'i muke ciki, a ce maka yaro da bai wuce shekara 30 ba ya yi kidnapping wani, ya je ya kashe shi don saboda naira miliyan 1. Abin da za ka yi bacci ka tashi idan yau wallahi kafintoci, ni shaida ne, mai kafinta, mai dafa tuwo, mai kaza, a rana ɗaya idan Allah ya hore maka kuma Allah ya sa maka hannu cikin al'amuranka, wallahi za ka yi more than miliyan 1. Gradually ne, ba rana ɗaya ba ne. Yaranmu na arewacin Najeriya, ku tashi ku duba ku gani. Ka ce ka fi ƙarfin aikin 20,000, amma baka fi ƙarfi ka zauna ka roƙi wani 1,000 ba. What is the logic? Bai fi maka ka tashi da safe ka je ka ɗau bulo ka ajiye, a je ka fara gyaran takalmi, at the end of the week ka samu dubun ka biyar, dubun ka shida? A'a, gwara ka kwanta kai bacci, ka tashi kai bacci, ka tashi ka danna waya. Ku ne zagin mutane a social media, ku ne zagin gwamnati. Gwara kai haka da ka fita ka je ka yi aikin ƙarfi wanda Allah zai dube ka ya ce, "Allah sarki, wannan dai yana ƙoƙari, bari in sa masa hannu." Babu wanda Allah ya saka mishi hannu yana kwance, wallahi babu shi, babu shi, babu inda aka taɓa faɗa. Dole ne, dole iyaye ku taimaka, ku tallafa, ku taimaki yaranku, don it starts with iyaye. Kuma zan yi magana akan maza na Northern Nigeria. Kullum kuna gani kamar wai muna faɗan maganganu saboda wai muna so wai mu saka kanmu daidai da namiji. Ba haka ba ne. Mace ta fi ma namiji, in as much as baka so ka yadda, saboda macen nan ita ta haife ka, ta rayar da kai, ta girmar, ta shayar da kai, ta girmar da kai, ta ɗauki ilimin da take da shi, ɗan ƙaramin da kake gani kuka rena shi muka saka muku har kuka girma kuka zama wai kuna da wayo, har za ku dube mu ku ce mu ba komai ba. Dole ne namijin arewa ya duba mace ya bata darajanta. Idan kana auren mace, ba wanda ya ce ka bar matanka ta je ta yi aikin gwamnati in baka so, but ka ba ta jari in ba ta da shi. In kuma tana da shi, ka ba ta gudunmowa na support emotionally. A'a hajiya, wannan abu ya yi kyau, ya me gaskiya kin yi ƙoƙari. Once in a while ka siyo mata abin, in ma packaging ne, ka taimaka mata ku yi packaging tare har ta kai level da za ta gane abubuwan da kanta, tunda ka ce kana gaba da na mace. So dole ne ka taimaka mata domin ganin ita ma ta zo, ba wai zama a gida daga safe har dare ta maka wanke wanke, ta maka shara. Babu inda Annabi ya ce ka auri mace ka ajiye ta gida don shara da wanke wanke da dafa abinci da kula maka da yara. Akwai abubuwa da yawa da mace za ta yi da za ta taimaka maka a matsayinka na namiji, kamar raising yaranka na zama mutanen arziki. Mace ita ne number one person da take ba ma yaro ilimi. Saboda haka idan har ta san ilimi na neman abu na dogaro da kai, ta san zafin neman nata, za ta saka ɗanta ya nemi nashi. Ita za ta koya ma yaronta neman abin duniya, ita za ta nema mishi, za ta koya mishi neman lahira, idan ka barta ta nemi ilimin abu duka guda biyu. Ba kun dukufa mata a gida, mace daga safe har dare bakin cikinka yana cikin zuciyanta, bata ma san me yaranta suke yi ba. Dan Allah ku duba wannan abu, ku duba al'amarin malamin addini.
Ku fito ku gaya ma matasa na Northern Nigeria maza gaskiya. Matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi aiki. Me yasa wannan part ɗin wai ba a taɓa emphasizing akan shi? Sun nema, yayi aiki a ƙarshen matan shi. To wanne ne? Kun san dai muna Najeriya, dole a ɗauke wuta. So don Allah, yaranmu, ku daina raina sana'a. Sana'a duk ƙanƙantan shi yana da amfani. Ku nemi naku na kanku, ku daure da wahalan da neman abun kai zai zo da shi. Saboda wallahi akwai wahala. Sai da ne shekara 10 tukun na fara samun aiki wanda zan iya cewa, oh, yau alhamdulillah, abu wahalan da na sha yana paying off. There is no day tun daga shekara 19 da na buɗe first gurin aiki na, wato gurin gyaran gashi, da na taɓa cewa yau ba zan je office ba ko kuma ba zan yi ba. Ba wai dun bana da inda zan koma ba, ina da shi. Babana alhamdulillah yana da rufin asiri, ba sai na nemi goyon ba, zan zauna a gida, za a bani iya basic abu da ya kamata. But amma na san zafin zama ka roƙa, gwara min na je na nema, gwara na faɗi. Na sha faɗuwa sosai, in faɗi in tashi, in faɗi in tashi, har yau ina faɗuwa ina tashi. But ba zai taɓa saka ni in ji wai yau ba zan tashi in nemi nawa na kaina ba, saboda babu.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin